الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna maraba da 'yan uwa wannan Juma'a ta biyu a cikin wannan wata mai albarka, wata Ramadan, wanda yau 9 ne ga watan Ramadan na wannan shekarar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana lafiya da imani da aiki na ƙwarai. Allah sa ayyukanmu kuma gaba ɗaya su zama karɓaɓɓu. Satin da ya wuce an tattauna alaƙar azumi da kiyaye harshe, ta yadda yake idan mutum ya kiyaye harshensa zai samu cikakkiyar ladansa na azumin Ramadan. Sa'an nan sakin harshe da faɗin maganganu iri-iri, su ƙarya, su abubuwa alfasha da sauransu, to yana kwashe ladar aikin mutum na azumi. Muna roƙon Allah ya taimake mu wajen kiyaye harshen namu. Abinda khutban yau za ta yi magana shine falalan azumi da wasu abubuwa da aka so mai azumi ya zama cewa ya lizimce su, duk da yake a koyaushe akan yi su, amma ana so a ƙarfafa yin su a cikin watan Ramadan. Azumi dai, kamar yadda aka sani, farali ne daga cikin faralolin da Allah Maɗaukin Sarki ya ɗora ma bayi da nassin Alƙur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ambaci falalansa mai yawa, wanda ke nuna kusanci ga Allah Maɗaukin Sarki da mutum ke samu a matsayinsa na mai azumi. Daga cikin wannan akwai hadisi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma hadisul kudusi, wanda Allah Maɗaukin Sarki ke cewa to dukkan ayyuka na Banu Adam nasu ne sai dai azumi. Duk abubuwan da mutum ke yi na lada ko na bautan Allah Maɗaukin Sarki, aka ce na mutum nasa ne sai dai azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Shi azumi nawa ne, in ji Allah Maɗaukin Sarki, kuma ni ne na san yadda zan yi sakamako ga mai azumi da irin sakamakon da ya dace. Yana barin cin abincinsa saboda ni, in ji Allah Maɗaukin Sarki, da abun shansa saboda ni. Saboda haka sakamako ne wanda yake Allah kaɗai ya san abin da zai ɗiba ya baiwa mai azumi. Kaga wannan ya nuna cewa ba a ambaci ladar azumi ba, ladansa yana danganta da irin kusancin da azumin mutum yake da shi zuwa azumin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma nisansa. Sa'an nan aka umarci mai azumi cewa lokacin da yake azumi ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa duk wani abu na rigima, duk wani abu na gardama, duk wani abu na hayaniya, duk wani abu wanda zai sa a kai faɗa ko a yi zage-zage, mutum ya nisance shi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai in ma ta kai ta kawo har ma wani mutum ya zage ka, wa in ahadun qatalahu sabbahu wa qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. In wani ya zage ka a matsayinka kana mai azumi, ko ya nemi ya faɗa da kai, to kai kada ka zage shi ko kuma kar ka faɗa da shi, ka ce kai mutum ne mai azumi. Ma'ana kai mutum ne wanda Allah Maɗaukin Sarki ya baka tarbiyya, kana cikin wata makaranta wadda ke tarbiyyan ɗabi'unka, wadda ke canza maka ɗabi'u daga marasa kyau zuwa masu kyau, daga masu kyau zuwa ga mafiya kyau. Haka ake son mutum mai azumi ya kasance. Kuma wannan tarbiyya da darasi da mutum zai ɗauka a cikin azumi, ba ana son ya zama daga azumin shikenan ya wuce ya aje waɗannan abubuwa ba. Ana son ya ci gaba da su, ya dage, domin ya zama cewa ɗabi'unsa sun gyaru, halayensa sun canza na ƙwarai, ya ƙara inganta su, waɗanda ba su da kyau ya ƙara tuba a gare su, har ya zama cewa shekara ta zagayo yana a haka, ya sake ɗaukar wani azumin Ramadan. Haka dai waɗannan darussa su yi ta aiki a rayuwar mutum har ya koma zuwa ga Allah a matsayin bawa na ƙwarai, bawa salihi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai marhama. Daga cikin ayyukan da ake son yawaitawa, duk da yake ana yin su a koyaushe a rayuwar mutum a matsayinsa na musulmi, ana son kulawa da karatun Alkur'ani mai girma. Ka samu lokaci wanda yake zaka ware shi, wanda yake ba abin da kake a lokacin nan sai karatun Alkur'ani. In kana yi kafin Ramadan, to ka ƙara lokacin, sa'an nan kuma ka inganta karatun, ka yi shi a cikin natsuwa, ka yi shi da kyau, ta yadda yake cewa kowane harafi ya zama ka faɗe shi daidai, ta yadda yake za ka samu ladan Kowane harafi da ka karanta na Alƙur'ani mai girma, Allah yana ba da lada a kowane lokaci mutum ya karanta Alƙur'ani, lada 10 akan kowane harafi. Ina ga Ramadan kuma wanda yake ake nunnunka lada, kuma wata ne watan abin nan, shi kanshi Alƙur'anin Ramadan ɗin watan sa ne. Saboda haka nan mu nuna ma Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa wannan littafi watan sa ne ya zo, saboda haka nan ai ta karanta shi, ai ta nazarin tafsirinsa, sa'an nan kuma a sanya shi a aikace. Daga cikin abubuwan da ake so a yawaita akwai karimci, bayarwa da ciyarwa da sauran ire-iren wannan, musamman kuma irin yanayi da muka samu kanmu a ciki wanda yake zaka iske jama'a da yawa, Allah kaɗai san iyakansu, sun wayi gari ba su da abin da abincinsu na sahur, ba su da na buɗe baki, kuma ba su da wanda zai ba su. Haka nan suna nan cikin yanayi iri-iri. Wasu ma suna sansani daban-daban na 'yan gudun hijira, wasu suna zaune a gidajensu, amma bambancinsu da 'yan gudun hijiran kusan babu yawa. An tarwatso su daga wuraren da suke zaune, sun zo inda yake ƙila an taimaka masu ne sun makale, kuɗin haya ma ba su da shi, ba su da gida, ba su da kuɗin haya, sun ɗan makale haka nan. Abin da suke na samun abincinsu, noma da kiwo da suke gabaki ɗaya sun rasa komai. Saboda haka nan bambancinsu da 'yan gudun hijiran kaɗan ne. Suna nan waɗanda yake ba su da abincin da za su yi na sahur, ba su da abin da za su yi na buɗe baki. Wasu ma sun baro garuruwansu, wasu kuma suna can a garuruwansu, jihohi irin su Zamfara, jihohi irin su Katsina, jihohi irin su ga sunan dai da yawa wanda yake kowa ya riga ya san wannan. To irin waɗannan bayan Allah, mutum ƙila ya san su, wasu ma ƙila 'yan uwa ne, ƙila mutum ya ƙoƙarin abin da yake iyawa ya taimaka musu. In kuma ƙila mutum ma bai san su ba, to zai iya neman bayani inda yake zai samu bayani ingantacce na gaskiya, wanda idan ya ba da abin da ya bayar, tabbas zai je kai tsaye zuwa ga hannun waɗannan bayan Allah, wanda suna da iyalai, yara maza da mata, yara ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma su ma wannan ibadan suke yi. Idan mutum ya zama cewa ya yi irin wannan taimako, to ba ƙaramin lada yake samu ba. Akwai wani ɗan uwa da ya ɗan rarraba irin waɗannan taimako zuwa ga wasu mutane waɗanda yake na san su. Ɗaya daga cikin bugo min ya ce, "Ai wane, mun yi godiya, mun yi godiya, mun yi addu'a, ai kamar ya kai mu Makka," saboda abin da ya ba su wanda yake za su ɗan ci abinci ƙila zuwa na sati ɗaya ko abin da ya kama da haka nan, cewa ya kamar ya kai su Makka. Ka san iyaka farin ciki a ce yau kamar ƙila ma baka taɓa zuwa ba, a ce ga wani ya biya maka abin nan, ya biya maka kujerar Makka. Wani farin ciki ne zaka ji wanda yake baka san iyakar shi ba. Addu'a ce zaka yi taimashi wacce yake bata da abin nan, bata da iyaka. To ire-iren waɗannan mutanen suna nan da yawa, Allah kaɗai ya san su, kuma mu ma mun san da yawa daga cikinsu waɗanda yake suna da buƙatar taimako. Ciyarwa a kowane lokaci abu ce mai muhimmanci, musamman kuma ka yi ma mutum sanadiyar yin azumi cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, baya cikin wani ɗarɗar da tashin hankalin abin da zai yi sahur da shi, abin da zai buɗe baki da shi, yaransa da shi da yan abin nan da iyalansa suna cikin natsuwa. Wannan natsuwan ma da ka kawo gare su ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, wanda Allah maɗaukin sarki kai ma zai baka natsuwa a duniyarka da abin nan da lahirarka. A cikin Alkur'ani Allah maɗaukin sarki ya ambaci wasu bayi da suna abrar, bayi ne mutanen kirki waɗanda Allah ya zaɓe su. Ya faɗi daga cikin ayyukansu, ya ce, "Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura." Suna ciyar da abinci, suna baiwa mabukata, suna baiwa miskinai, suna baiwa marayu, suna baiwa waɗanda ke cikin ƙangi na bauta. Sa'an nan kuma suna ce masu, "Innama nut'imukum liwajhillah, muna ba ku ne, ciyar da ku muke saboda Allah kawai, ba ma buƙatan wani sakamako a gare ku, ba ma buƙatar ma ku ce kun gode, muna yi ne saboda Allah." A ƙarshe mai Allah ya masu alƙawari? Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawm. Suna tsoron sharrin ranar tashin alkiyama. A sanadiyan haka sai Allah ya kare su daga sharrin wannan yinin na ranar tashin alkiyama. Walaqahum nadratan wa surura, ya ba su aljanna da farin ciki madawwami a bunnan har abada. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon mu yi gwargwadon abin da muke iyawa.
Ga waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba na mabukata. Sa'an nan ga salloli nan bayan tsare na farilla, akwai tarawihi da sauran ayyuka dai da yawa waɗanda ake son musulmi ya dage ya ta yi. Allah ya sanya dukkan ayyukan da muka samu muka yi, Allah ya sanya karɓaɓɓu ne, Allah ya sanya hanyar mu ne na shiga aljanna. Kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki, duk wani musulmi da ke cikin wani ƙunci ko damuwa kowace iri ce, Allah maɗaukin sarki ya yaye mana gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ya mana maganin musibu da fitintinu da makirci na ciki da na waje da ake ta kulla ma ita wannan ƙasa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.